Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki, ko kasalar jiki, ko riƙewar gaɓoɓi, ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma fitsari mai zafi, ko fitsarin akai-akai, ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala, ko fitar farin ruwa, ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
Ke ce nake so in yi wa duka gata, domin a yau kin zama matata. Gani gani na kewa 'yan mata. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Cikin gida ke ce nake yawan zance, har ma wajen ke ce. Wallahi ba za fi ki ba guna, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, Komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida.
Allah sarki, wato mutane da sa ido suke da gulma. Yanzu shi kenan sai a hana mutum taimako?
Taimako? To ai ba wani ba ne ya ɗauka hoton ya tura mun. Ni ce da kaina na ɗauka hoton, balle ka ce wani ne ya ɗauka ya turo min ya yi maka gulma.
To yanzu ke kin san wace ce?
To ni ina ruwana da sanin ko wace ce ita. Wai ma tukunna in tambaye ka. Menene ya ɗauka ƙafarka ya kai ka har ƙofar gidan su Mansura?
To an zo wajen. Idanki bai gane miki Mansura ba sai ƙanwata?
Ƙanwata. Yaushe Najiba ta dawo gidan?
To ya za in sani? Kina aminiyarta baki sani ba? Sai ni zan sani? Ni fa wucewa kawai na zo zan yi. Mansura ta saka min hannu na ga ita ce. Na tsaya na tambaye su menene, ta ce min da Allah in taimaka musu, sun kai minti 30 a bakin titi sun rasa abin hawa. In taimaka musu in kawo su gida. Kin san ni fa ba shiga harka wannan ƙawar taki nake yi ba. Kawai dai da na lura ni ma na ga babu adaidaita sahun kuma titin yayi shiru, shi yasa na ɗauke su na kawo su gida.
To amma da ka kai su gidan da titin yayi shiru ka kai ɗauke su ka kai su ƙofar gidan. Menene ya tsayar da kai da Najiban kuna tattaunawa?
Kai. Kai. Abin da bata manta a cikin motar fa. Za su shiga gida, na ɗauko na fito na miƙa musu. Duk daidai kwatasi ne a ce ƙawar matarka da ƙanwarta ka kyautata musu, me kuma laifi a ciki?
To ai kawunku ko babu sabulu. Ai na ɗauka zance ka je yi.
Zance? Tabdija. Ni fa victim ne yanzu na auren mata biyu. Ina hankali na ya je da zan je in ƙoƙarin kula wata bare ma in kawo maganar ƙarin aure.
To ka gwada mana. Ai sai an gwada akan san na ƙwarai.
In gwada me? Kina gani abokina ya ƙara aure, uwar gidansa ta je tana shaƙe ta za ta kashe ta. Ke ɗin nan da kishin ki in na auro 'yar mutane, ina zan tarar da kin hange ta kina nema ki kai ta lahira.
Wai kai yanzu baby kana tunanin zan iya wannan kishin na hauka da mata suke yi?
To ai abu adu, ai sai an gwada akan san na ƙwarai.
To ka gwada mana, za ka sha mamaki.
A'a, an rufa min asiri, na sallama ranki shi daɗe. Ba ni ba ƙara aure, wai. Kai. To Allah ya kiyaye.
Gaskiya Hanifa bai kyauta ba. Ke yanzu ko an ce ki wa Halisa rashin kunya, ai kya ce a'a. Ko dan saboda ƙaunar da take nuna miki a cikin ƴan uwanta.
Umma fa mari na tefa kuma na dafa abinci kawai sai ta juyo za ta cinye?
Ke Hanifa ki min shiru. In ban da rashin kunya da rashin hankali, ki kalle ta mana. Tazarar shekara nawa ta baki, amma har ki ɗauka ki zuba mata abinci a jiki? Haba.
Ai wallahi Hanifa ba ta da kunya Alhaji. Duk cikin yaran nan ita kaɗai ce take bani wahala.
Ke Hanifa, ina zaki je ba magana ake miki ba?
Kaga irin rashin kunyar tata ko Alhaji?
Ai ta daidai. Ilimin da ta koya mata shine take so ta nuna mata ƙwarewarta. Daman Bahaushe ya ce in za ka gina ramin mugunta ka gina shi gajere ba don komai ba, idan ka faɗa za ka iya fita.
Ba Alhaji. Me yasa kake irin wannan magana? A gaban ka fa abin nan ya faru.
Da tana gidan mijinta ne za ta bi ta har can su yi wannan rigimar?
Wallahi Umma na faɗa miki Abba baya ƙaunata a cikin gidan nan. Sam sam baya so na a ce Abba ya rinƙa mun kora da hali. Wallahi Umma idan har Abba ya ci gaba da nuna min irin wannan tsanar da yake nuna min, wallahi ni zan gudu in bar gidan nan.
Umma, wallahi Hanifa ba ta kyauta ba gabaki ɗaya, ban taɓa ganin Anty Halisa a irin wannan fushin ba irin na yau wallahi Umma.
Kar ki damu Lela. Ni na san matakin da zan ɗauka. Ki tafiya ki je ki kwanta kawai. Wuce ki je ki kwanta.
Sannu ka sa uwar bacci. Tashi. Umma tana kiranki.
Inna Muhammadu Rasulullahi. Wai da Allah ba za ku bar mutum ya huta ba, wallahi na gaji.
Kin san sarai cewa yau ke zaki shara a gidan nan, shine kika zo kika samu guri a nan kika kwanta? Kika ban mana falo kace kace, idan aka yi baki suka zo suka ga gurin bakin tsifa.
To wallahi na gaji, ba na ciwo ke. A saka su Salim don Allah ko Umar su yi.
To kin ɗauka kowa a gidan nan irin ki ne bai da aikin yi? Ai su Salim sun tafi school tun ɗazu. Kin ga kawai ya zama miki dole ki je ki shara ki gyara gida. Saboda yau Laila ita ce a kicin, aikin kicin take yi. Kai ki manta, idan kin tashi ki fara gyara ɗakin nan tas, ki gyara gadon nan ki goge kafin ki fito ki ɗora da falo.
An take me zai hana ki gyara ɗakin dan Allah?
Hanifa, kin san tsawon shekarun da na ɗauka ina zawarci a gidan nan kuwa? Tun da kuka taso nake bauta a gidan nan har na yi aure na je na dawo na ɗora daga inda na tsaya. Sannan yanzu na samu hutu ki ce ba zan huta ba?
Na yi bar Abba ya zo ni a kira Haidar in koma gidan mijina. Gara bakin cikin kishi ya kashe da aiki ya kashe.
Sakariya. Ai in dai ina raye Hanifa, wallahi ki da gidan Haidar sai dai in a mafalki zaki je kuma.
To tashi. Sai ki tashi, ai baccin ya isa haka. Tashi ki gyara gida, ni fita zan yi.
Haba sister, na fa yi sallah fa.
To ai ba sallah na tashe ki ki ba. Gyaran gida na tashe ki ki saboda Alhaji ya fita.
Wai ina zaki ne to?
Wallahi unguwa zan je yanzu.
Yawa sister? Da Allah, da ɗan ara mun wayanki.
Wayata kuma me zaki min da waya?
Wani plan na haɗa, please ki ara mun.
To gaskiya dai in gaya miki ki a hankali, mazan garin nan ba kamar na can ba ne ba. Don wallahi ba sa ba mace kuɗi.
Ina wanda ya zo ya sauke mu jiya, shi zan kira.
Kai, Kabir fa kike nufi kenan mijin Nafisa? Kin ko san yadda nake da matarsa? A'a wallahi ba da wayata ba.
To ai shi ce in kira shi.
To kar ki sake ki kira min shi da wayata saboda Nafisa tana ganin namba ta za ta ce ni nake bibiyar mata miji gaskiya. Ni dai ki tashi ki gyara zan tafi ni.
Sai kin dawo.
To.
Maryam, ai wannan kayan sun yi yawa.
Wallahi sai da na ce ma ya bar shi, amma ya ce a'a dai a kawo miki.
Allah sarki ɗan albarka, na gode, Allah ya daɗa buɗi.
Amin ya Allah. Na'am.
Har yanzu abokiyar zaman naki bata dawo ba ne?
Bata dawo ba, shi kuma ya ce fa ba zai je da ita ba.
Ikon Allah. Ita kuma haka take, amma da fatan babu matsala tsakanin ke da Aliyu.
Babu, amma dai gaskiya kin san me Anty Jamila, na fuskanci kamar har yanzu hankalin shi yana kanta, saboda ko jiya na kama shi yana ta kallon hotonta amma bai san na gani ba, da na gani na ja da baya dai na mishi sallama kuma ban nuna mai na gani ba.
Maryam, ashe haka kike da hankali? Ai kin yi kyan kai, ki taɓa nuna mai ba kya ƙaunar ya so matarsa tunda ke ma aka so ki daɗi za ki ji. Kin yi ƙoƙari, haka ake so.
Amma ni fa Anty Jamila ina tsoro. Ina tsoron kar ta dawo kuma ta janye mai hankali.
Ina ruwan lanƙwasa gidanmu. Wannan ɗan aikin da kike yi har kin gaji.
Wallahi Anti Laila, ba na son irin halin da Anti Halisa take nuna min a gidan nan.
To in ban da abinki, kin san dai duk gidan nan babu wanda ya kai Anti Halisa kula da ke da kuma sanki.
Wallahi Anti Laila, san da take min dan kawai na aure ne, amma tun da na dawo gidan nan take musguna min, tana faɗa min baƙaƙen magana iya son ranta.
A'a, kin san menene, ita Anti Halisa ba ta son kasanta, ke kuma ba kya son aiki. Shi yasa.
Ni da Allah Anti Laila, dan Allah ku yi ma Abba magana a kira Haidar a sasanta ni in koma gidan mijina.
Ai ku da kin rako mata duniya. Ai bari in gaya miki, ni ban haifi yadda za ta ja min irin wannan abun kunyar in yi shiru in zira mata ido ba. Wai ko Hanifa, kin san kimar matar da in ta yaji ta nemi sasanci da kanta ta koma zubewa take a idon mijinta?
Kuma ba Umma, barin take son ta koma gidan Haidar ba. Tana son ta koma ne saboda abin da Anti Halisa take mata.
Wato ke da ki zauna lafiya da 'yar uwarki gara ki koma a ci gaba da wulaƙanta ki kuma ki zauna da kishiya dole. To shikenan. Hanifa, tunda dai akan abin da Halisa take miki ne ke so ki koma gidan Aliyu ba tare da ya gayyace ki ba. Ki yi haƙuri. Ni zan same ta zan mata magana, kin ji ko?
Yawwa Umma, yanzu ki ijiye abin. Ni ki bar ni zan ƙarasa inda ake ne, ki je ki karya, ni kuma in ƙarasa aiki. Sorry.
Wato Laila, na lura Hanifa ba ta son wahala, shi yasa kawai take so ta koma gidan Aliyu.
Wallahi ko Umma, kuma kar ki bari dan Allah Umma ta koma, saboda wallahi idan ta koma kishiyanta dariya za ta yi mata. Ni idan aiki ne a bari kawai ni zan ringa yin aikin.
To ke ko dan saboda ka Alhaji ya mana dariya, ai ba zan bari ta koma ba. Ba zan taɓa bari wannan abin ya kasance ba ai.
Wallahi ko Umma, amma dai da ya fi.
Yanzu ke za ki ƙarasa aikin kenan.
Zan ringa yin aikin kullum. Ni dan wannan ne.
Allah ya taimaka. Hanifa?
Wai ni Jamil, baka gaya min yadda kuke da Amina.
Allah Haidar, to tunda ka riga ka sani a san waɗanda suke kasa bacci, me kuma zan ce ma?
Kai Jamil, da wuri haka har ka rauta?
To, ka san oga, ita soyayya Allah ne yake sa ta a cikin zukatanmu. Amma gaskiya ba zan ɓoye ma ba, ranar farko da na fara ganin Amina na ji ta kwanta mun a rai. Duk da dai na gano soyayyarka a cikin idanunta.
Wa ya faɗa maka?
Oga kenan, ai duk da bana soyayya oga, ai na san soyayya. Ai iya kallon da Amina ta bi ka da shi lokacin da ka juya ta fashe da kuka ya isa in gane cewa akwai soyayyarka a cikin zuciyar Amina.
Jamil, wannan ba abin duba ba ne. Abin da nake so da kai, matuƙar zuciyarka ta karɓi Amina, ya kamata ka san cewa za ka iya canza ta kuma ta dawo tana son ka ba ta son kowa.
Kai oga, anya ko zan iya? Oga, ka san fa soyayyar farko yadda take a zuciyar mata. Gaskiya ina gudun ka in je in zara jiki kuma daga baya na zo na afkawa abin da nake gudu.
Kada ka zama matsoraci mana Jamil. Wa ya gaya ma cewa duk wata ƴa mace ana iya samun ta fresh zuciya babu soyayya wani a ciki?
Ni na buɗe zuciyar Nafisa a leda sabo kal, na rene shi har ya kai ga ranar auren mu.
Kai, ban dai da cika baki.
To gani kake yi ba gaskiya na faɗi ba? Ai kai ne Hanifa za ta yi wa gori ko da ta zo rayuwarka ta tarar da zuciyarka da soyayyar wata a ciki.
Ah to, Hanifa ta shiga cikin zuciyata, amma kuma ita ta doke.
Ai komi, ai sai ka ƙarasar da maganar taka, ka san ina da amsa fal a bakina da zan baka wallahi.
Jamil, ka Kabiru ya zo ya kawo mana hargitsi ko? Za ka iya tafiya, ma yi magana later.
To oga, an so sama inda yake ma ƙaiƙayi, ai dole yanzu ka sallame ni. Ba komai.
Shi fa wannan harkar tsakanina ni da wannan mutum. Ali ya ga Ali ne in ce mai sunansa.
To sai A buga lafiya.
Billahi azim. A za a buga ai.
Na ba sai na faɗa ba.
A to ni ya ga kai dai je ka, akwai maganar da daga ni sai gayan nan za mu iya kashe basu ɗan nan, shi ya sani. Za ka kallon ka ce mun babu kewar Hanifa a cikin zuciyarka ne.
Uwar gida, uwar gida,
Hajiya.
Laure, yaya za a ki kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya, na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yanda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa wa tsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Eh, bi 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 bi.
Ya saka miya. Bari in je in yi wanka. Kina zafi. Wa.
To.
Ka kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na ba ne. Ni dai bana so ka haɗa da anti wallahi.
Ai ko ya haɗa.
Yaya? Wani abinci fa na kana ci a nan. Shi kuma wancan wa zai ci maka?
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Zo ka wuce dan Allah, ni bana son irin wannan da kake, kar ka ƙara min irin wannan. Wannan fa.
Ai zan cinye duka.
Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin ta ne zaka ɗauko min wani abinci kana ka kama, zauna ka ci.
Kan asiri. Sani ci.
Yan rainin wayo.
Ba komai. Ba tare kuke ba, ka san kishiya da reni.
Kuna so ku san menene sirrin? Bari na baku wannan sirrin. Adakawa kori shine sirrina.
Domin samun Adakawa Curry a wajen sub dealers ɗin, sai ku tuntuɓe su kamar haka: Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro. Samun ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a nan ba kamar haka: 08088880548. Sai kun zo.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min.
Da Hanifa ta jawo mana abin kunya, wallahi gara mu jawo ta jiki mu nuna mata irin gatan da ta rasa a gidan mijinta. Ko ya ɗauke mata hankali da tunanin cewa ta koma gidan Aliyu ba tare da ya zo ba.
Umma, wai dama har yanzu kuna tunanin Hanifa ta koma gidan Haidar?
To Halisa, tunda auren nan bai mutu ba, ai ba mu isa mu kashe shi ba. Duk wannan abun fa da kika ga ina yi, ina tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro.
Lallai Umma kin sauko, kuma kin yi sanyi da yawa. Ai na yi tunanin za ki tsaya ma Hanifa kamar yadda kika tsaya min lokacin da na auri mijin da bai yi daidai da ra'ayinki ba.
Halisa, in ban da abinki, ai ba za ki haɗa Aliyu da wancan sakaran mijin naki ba. Aliyu fa yana da farcen susa. Kawai dai ya zo mana ne ba a yanda muke tunani ba, shi yasa nake so in saita shi.
Haka ne. Amma Umma kin san menene ma? Wallahi Umma gaba ɗaya kun yi saurin amincewa da Haidar ya auri Hanifa. Kwata-kwata Haidar da Hanifa ba abokan auren juna ba ne, ba su dace ba kwata-kwata. Domin Hanifa kyakkyawar yarinya, yarinya mai aji. Ki diba fa ki ga duk gidan nan Hanifa ta fi kowa kyau.
Halisa, in ban da abinki, dukkan Hanifa ai ba za ta auri kyau ba. Ai dukkan mace da asalinta dole sai ta yi aure.
Umma, ni fa ban ce kada Hanifa ta yi aure ba, amma ina son shi kanshi Aliyu Haidar ɗin Ya san cewa Hanifa ko babu shi babu gidan shi za ta iya rayuwa a cikin gidan ubanta. Yanzu ni ba ga ni ba? Umma, menene ya same ni? Menene ba ni da shi? Duk wani abu sai dai in ce alhamdulillahi, na gode ma Allah. Wasu matan auren ma sha'awata suke yi. Umma, ni fa ba ƙiyayya ba ce ta sa nake ma Hanifa dukkan waɗannan abubuwan da nake mata, kawai soyayya ce ta tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Ina son ne kawai Umma in ba ta tarbiyya irin wadda ke kika ba mu a matsayinki na mahaifiyarmu. Don wallahi na lura muddin ba a sa ma Hanifa hannu a cikin lamuranta ba, ko aure dubu za ta yi, 'yar gidan jiya za a koma.
Haka ne Halisa, ke ma fa kin yi dogon tunani. Kuma in ban da abinki har yanzu ina nan akan bakana. Ba wai Hanifa za ta koma gidan Aliyu cikin sauƙi ba ne.
Umma sannu.
Yawwa.
Umma, ina son je gidan Anta Hafsa.
Yau kuma ke ce da kanki cewa za ki je gidan Anta Hafsa? To.
To Halisa, in ban da abinki dan ta je gidan Hafsa ai 'yar uwarta ce. Kuma dama na daɗe ina so in mata magana akan rashin zuwa. Kin ga ko in ta je ma ai ba wani abu ne tunda har Allah ya karkato da hankalinta ta je kawai.
Wallahi ba wani gidan Anta Hafsa ta je, ita ce kawai gidan ya ishe ta.
Umma, sai na dawo.
Kina ji? Ki yi haƙuri. Tsokanar ki take yi kawai, kin ji ko? Dan ta ji abin da za ki ce. In ki je ki ce ina gaishe ta. Allah kiyaye.
Amin.
Maryam, ina so ki dinga tunawa ke da Aliyu ba auren soyayya kuka yi ba. To yana da bambanci da soyayyar da aka daɗe da ita ba taki sabuwa ba.
Anti Jamila, kina gani har yanzu Aliyu ba suna yake ba.
Maryam, ba haka nake nufi ba. Ai tun da kika ga ya fara mantawa da soyayyar Hanifa, to ya fara son ki. Kuma kin san abin da ya sa kyautatawar ki ce ta janyo haka. Maryam, akwai aure da yawa da ba soyayya a ciki, amma kuma ana zaune lafiya kuma ana kyautatawa juna.
Yanzu har akwai auren da ake zaune lafiya kuma ba soyayya a cikinsa?
Irin wannan auren ya fi ƙarko kuma ana mutunta juna sosai. Shi yasa nake gaya miki biyayya da kyautatawa tana kawo shaƙuwa sosai tsakanin ma'aurata. Sannan daga ƙarshe ta rikiɗe ta koma soyayya mai ƙarfi. Don haka shi yasa nake baki shawarar daga yau kar ki ƙara kawo mijinki maganar matarsa matuƙar ba shi ya zo miki da maganar ba. Don haka Maryam, ki ji kalaman da nake gaya miki, ki ɗau kuma wannan darasi, tashi ki ɗauki kayan ki kai mana su ciki.
Ai Allah.
Ba wai ba na son Hanifa ba ne Kabir. Wallahi halayenta ne suka fita daga zuciyata kwata-kwata. Ba na son ɗabi'anta.
An zo wajen. Ai ni na san yadda kake masifar son Hanifa. Ali, wallahi ba za ka iya haƙura da ita ba.
Ba wannan magana. To ba gashi yanzu ba ta nan ba kuma ina rayuwa ta normal. Wallahi ba na jin komai.
Kai dai ka gode wa Allah, Allah ya baka mace mai hankali da hangen nesa. Da wata ce da baka isa kai kwana biyu baka ganta ba.
Ni dai alhamdulillah wallahi kullun soyayya ta da Maryam ƙara growing take kullun. Wallahi Kabir baka ji yadda nake jin Maryam a cikin zuciyata ba. Komai ya canja. Ba fa da wasa nake ba, kar ka zata wasa nake ba. Allah kyautatawa da Maryam take min ta shiga cikin zuciyata ta samu guri sosai. Da yanzu idan na fito waje ma ji nake Allah Allah time yayi in koma. Allah da gaske nake.
To fa, wannan kuma wace baƙon namba ce take ta kira na ne?
Ɗauki mana.
Hello? Daga jin muryar nan, wannan muryar ta yi min kama da muryar Najiba. Ko an gyara wayan ne? Na gane wai kika saka wayan anti kenan. To shikenan, zan kira ki idan na tashi daga wajen aiki, amma zan yi saving number yanzu insha Allah. To shikenan, bye bye. Take care.
Eh? All right. Ai jama'a. Ina jin ka. La ta jassasu.
Ko ruwana na yi shiru. Ta yaro aka ce ya ga kara ya ce na yi shiru.
Gwara kai shirin. Ai ko ban ce komai ba ka ji dai duk abin da muka yi.
Ƙwarai kuwa, ban ji komai ba sai sunan Najiba. Amma ka kwantar da hankalinka, ba zan gaya Nafisa ba.
To ka faɗa mata mana mai ruwa na tsoron da nake ji. Kai da.
Hanini, hanini. Gaskiya jiya na yi mafarki. Ina cikin farin ciki wallahi tallahi. Ashe babban baƙuwa zan yi ta musamman da sassafe. To ga abinci nan ki ci. Duk da dai na san dai Haidar dai ba zai bari ki fito ba ki karya ba. Ci.
Ai, an ta saboda halin ma da nake ciki. Wallahi ko karya ban yi ba na fito.
Ba ki karya ba? Hanifa, kadda har yanzu kina saka kanki a cikin uku a gidan Haidar. Hanifa, wai yaushe za ki yi hankali ne? Eh, ke ba yarinya ba ce ba fa. Eh, ya kamata ce kin su ki san me kike ciki.
Anti, rabona da gidan Haidar kusan sati 2 kenan.
What? Sati 2 kika ce Hanifa? Sati 2? Ha? To ya aka yi ban sani ba kuma ba wanda ya gaya min. Ko da yake ai ba wanda zai gaya min, ai na sani. Ko da yake ba laifin ku ba ne, laifin Umma ne. Saboda ina faɗan gaskiya ba, shi yasa aka ɓoye min.
Wallahi anti, yanzu na gane gaskiya. Iya zaman da na yi a gida na gane cewa Anti Halisa kawai so take ta raba aurena da Haidar. Kuma Umma ta biye mata, ta ce lallai lallai sai Haidar ya zo biko. Kuma fa ba fa shi ya kore ni ba, ni da kaina na taso na zo gida.
Haba. Ai ni na san za a zo gurin nan. Wallahi na sani. Gashi kuma an zo. Babu wata magana da kuka yi da Haidar akan Halisa?
A'a, ba mu yi wata magana.
Hanifa.
A'a.
Ina son ki nutsu. Kar ki bari sharrin sheɗan da sharrin Halisa su yi tasiri akan aurenki.
Wallahi anti, ni kaina ina so in koma, amma kuma Umma ta hana a gaya wa Abba. Kuma shi Haidar ɗin kwata-kwata baya kira na.
To kar ki damu. Kin ji? Tunda Allah ya sa kin yi tunani kin zo gurina, to insha Allahu duk yadda zan yi zan yi za a samu mafita. Kin ji? Ki ci abinci. Maza ci abinci.
Haba dan Allah. Mansura, ki yi haƙuri ki tsaya ki saurare ni ko gaisawa mu yi mana.
To idan na tsaya me zan miki? Ko kuma kina so in tsaya ne ki karasa cin mutuncin da kika fara tun ranar nan? Ko idan ban tsaya ba ke kike ban ci ko sha da zaki hana ni?
Ba haka ba ne ba. Ke ma kin san ranan duk Samira ce ta dagula komai. Amma dan Allah ki yi haƙuri. Ke ma kin san ba zan iya yin faɗa da ke ba.
Shikenan, naji. Daga unguwa nake. Kin ga yanzu zan tafi gida. Kuma na bar Najiba ita kaɗai. In za mu ƙarasa to.
Ranar ma fa Kabir ya rage muku hanya. Amma shine yanzu kika fito babu wani gayyata.
To ai ni dama ba zan shiga ba, saboda ni na riga na san takun tsaka da yake tsakanina da Kabir. Shi yasa kika gani na tsaya, dan ma dare ne yayi kawai yamma ta yi mana a hanya.
To ai yanzu Kabir ba Kabir ɗin da kika sani ba ne ba da. Ai yanzu sai yanda nake so Kabir yake yi. Wancan yarinyar ma da ta tsaya min a cikin gidana take so ta zama min matsala. Ai tuni na fitar da ita daga cikin gidan. Ai yanzu sai yanda na ga dama nake so in yi a cikin gidana haka nake yi.
Yawwa. To kina ji, duk waɗannan labaran ba za su yi a nan kan hanyar ba. Ya kamata mu ƙarasa gida saboda na faɗa miki Najiba ita kaɗai na bari a cikin gidan nan.
To dama ni ma gidan nan zuwa ne kawai in je in yi girki. Amma tun da kin faɗa min haka zan kira shi kawai a waya sai ya kawo mana abinci a banmu saboda ciki na cike yake fal da labarai.
To. To shi. Mu je.
Ya gajiyar aiki?
Gajiya alhamdulillah, sai dai na yi missing.
Ai na ɗauka ma sai da yamma za ka zo.
Kai. Ai Da sai dai a ɗauke ni asibiti. Ki ni fa ba anti na zo gaisarwa ba. Zuwa ne in ɗauke ki ƙafa da ƙafa mu tafi gida.
To na ji, amma ka bari sai anjima.
Anti, ina yini?
Ina wuni, Aliyu?
Na gajiya.
Lafiya, masu jikin?
Lafiya ƙalau wallahi anti.
Ya kuma baka ci abincin ba, Aliyu?
Na ci abinci anti. Wallahi a ofis na ci abinci. Dama na zo ne mu wuce gida tare.
To, sai ki tashi ki shirya ku tafi.
Anti Jamila, dan Allah ki ce ya bari sai can ɗan anjima sai in koma.
Ai ba ku komai, ga gajiya ma. Yo ko wata ɗaya bata yi ba, ka bari ma ta fara fita, ku ko tsoron baki ba kwa ji?
Ai anti babu komai. In batta a gidan ne ita kaɗai ai babu daɗi.
Ai kowace mace ma da haka ta fara. Maryam, tashi ki ɗauko mayafinki ku tafi.
To anti na gode, ni wurin koma.
To shikenan.
Yawwa, sai an jima.
Ba da zaman lafiya.
Amarya, amarya, ki biyayya ki bi mijin naki. Amarya, amarya, domin
Wannan kumbure-kumburen da kike yi na me?
Anti Jamila, ai da kin ce mishi ya bari sai anjima mana.
Me kuma ya kai fura cikin zani in banda ƙazamin damu? To saurara ki ji. Namiji uwa fulawa yake, iya ruwan da ka zuba mai iya tohon da zai yi. Gwara ma ki yi ƙoƙari tohon ya wuce kanki ki samu soyayyar. Kin zumburo baki kaman jaba zai sha sigari. To ki yi ƙoƙari ki karɓo wannan kambun soyayyar. Ana gaya muku magana ba ku ji, 'ya'yan zamani.
Shikenan, amma ai kuma kin ga da ya ɗan bari ko ɗan anjima ne ai sai na tafi.
To tashi zaki ki tafi, ki shirya ki tafi. Allah ya ba da zaman lafiya. Kin ɗauko ƙaton kai uwa daren tsire.
Anti Jamila.
Hafsat, hakan da na yi ba wai akan ba ni da abin da zan iya ba ne. Amma na yi ne ba don komai ba, don Hanifa ta samu darasi a rayuwa.
Abba, shirin ba zai haifar mana da komai ba. Wallahi Abba, na tabbatar Hanifa ta yi nadama.
Da ta gaji da aikin gidan ko? Ina so ki fahimta cewa yanzu kina yabanta, kina yabanta. Ba a yaban ɗan kuturu sai ya yi shekara 40 da yatsunsa. Daga ƙarshe ta zo ta watsa miki ƙasa a ido.
Duk da haka Abba, dan Allah dan Annabi ka shiga maganan nan Abba. Eh, wallahi mutane sai zagin mu suke ta yi. Maganganu sun yana nan yana ta yawo mara daɗi. Ka yi haƙuri Abba.
Ai gwara mutanen unguwar su zage mu da mu tursasa Hanifa komawa gidan Aliyu ta je ta aikata abin da ya fi haka, duniya ta zo ta zage mu. Hafsat, na yaba da hankalinki, na tabbatar ke mai hankali ce da natsuwarki, komai naki ina yaba da ke. Amma kada ki tursasa ni in yi abin da ban yi niyya ba. Ina so ne kawai mahaifiyarku da Hanifa su koyi darasi, ya kasance musu wannan ya zame musu izina, su koyi yadda za su yi zaman rayuwarsu a duniya.
Ai ƙawata baki san irin tashin hankalin da na shiga ba lokacin da kika yi min yaji.
To ai na ɗauka Samira za ta ci gaba da jiye miki daɗin ne, shi yasa kika share ni.
Kawai ma fa dan lokacin muna yar daɗi da ni da Kabir, shi yasa ma hankali na bai tashi sosai ba, amma yanzu da nake so in dinga juya shi, ai dole in buƙace ki.
To shikenan, ni kuma na zama biro, ba a buƙata ta sai lokacin rubutu.
Haba ƙawata Aminiya ta, ke ma kin san ai ba haka ba ne ba. Kin ga mun zauna mana ta zuba ko? Na fa ce zan kirawo Kabir ya taho min da take away ɗin abinci. Bari in kira shi.
A gaskiya ƙawata kin samu kan Kabir. Yanzu haka Kabir ne yake siyo muku abinci daga waje a ci?
Hello? Sweetheart? Ya kake, ya aikin? Ka dawo ne? Wallahi ka gani na a gidan Mansura, na biyo ne ba ta da lafiya in duba ta. To sai na ce bari in kirawo ka, ka san fa ban yi girki ba. In za ka taho sai ka biyo mana da ko take away ɗin abinci ne. Au, ba za ka dawo yanzu ba? Sai bayan magariba? To shikenan, kama bari kafin nan na san na koma zan yi mana abinci mai daɗin gaske. To shikenan, sai ka dawo. Ki ƙawata, wallahi maganin sabon malamin nan yana yi.
Wai Kabir ne zan kirawo shi in ce mai na je unguwa ba tare da na tambaye shi ba, kuma bai ce komai ba?
To ba na faɗa miki ba tuntuni kika tsaya sanya, ai da yanzu kin wuce wannan matsayin a wajensa.
Hello? Kana waje? To ina zuwa.
Eh, ina zuwa da tsakar ranar nan.
A'a, ya zaki tambaye ta katuwar budurwa zan ɗareriya kamar wannan?
Ke dai kike goya mata baya.
Ba goyon bayan ta nake yi ba. Ke lokacin da kika yi ɗan matancinki, wa ya tsaya miki? Ai yanzu ki barta, mu ma ɗin ba dan aure ba, ai da yanzu ba haka ba.
To, shikenan.
Hanifa, wai me ya shiga kanki ne? Nan ba Haidar fa na ga kina dalilin kina ƙoƙarin ki kira shi. Hanifa, me yasa zaki damu kanki akan Haidar? Yanzu tun da kika zo gidan nan so nawa Haidar ya neme ki?
Anti, idan shi bai neme ni ba, ni ba sai in neme shi ba. Kar ki manta fa akwai mace a gidan shi fa.
To shine me? Aka ce miki Haidar ne kaɗai namiji a duniyan nan da ba za ki iya rayuwa ba sai da shi? Kin san Allah Hanifa, idan har kika yi da kika koma gidan Haidar, sunan ki sorry. Da Haidar da matar shi wallahi tallahi raina ki za su ba su ƙara ganin mutuncin ki ba a idanuwansu.
To yanzu kawai Anti Halisa sai in bari wata ta ƙwace mani ana mijina.
Sai ki hura mishi wuta ya sake ki mana, ke ma ki samu mijin wata ki aure. Ai yanzu an daina ɗaukin wani zama uwar gida. Saboda amare yanzu su ne suke da capacity. Sai ki ga kin shiga daga baya kin fita cikin gidan mutunci da kima a idan namiji.
Hanifa, ba mu waje.
A'a. Umma, ina son je in siyo kati.
Amma dai kin san babanku ya fita masallaci, in ya haɗu da ke zai miki faɗa, ki je ko Salim ne ki ba ya siyo miki ba.
Amma Umma lafiya?
Ya isa haka Halisa. Ai ni na ɗauka soyayya ta gaskiya kike wa Hanifa. Ashe ni ban sani ba ke karfansa kike a kanta. Kin bani mamaki Halisa. Da me na rage ki a cikin gidan nan? Da kika sa a ranki dole sai kin cutar da ni da 'ya'yana. Ban taɓa nuna miki wariya da ke da 'ya'yana ba Halisa. Hasali ma fa na fi son ki a kansu. To me yasa kika sa a ranki dole sai kin hana Hanifa zaman lafiya?
Saboda ke ma kin hana ni farin cikin rayuwata saboda wani uzuri naki mara tushe. Da ba dan ke ba, da yanzu ina gidan mijina ni ma na hayayyafa. Amma saboda kwaɗayi ka kashe min aure kika hana ni zama a gidan mijina.
Eh, lallai Halisa wuyanki ya isa yanka. Yanzu ni kike kallon idona kina faɗa wannan magana?
Kin gama cutata Umma. Kin datse min duk wani farin ciki na rayuwata. ‘Ya'yanki suna cikin gidan mazajensu suna zaune suna zaman aure? Ni kin sa na dawo gida na zame miki ‘yar aiki? Umma. Insha Allahu bi iznillahi ta'ala. Yanda kika hana ni zaman gidan mijina, kika hana ni farin ciki a cikin rayuwata. Bi iznillahi ke ma Allah ba zai taɓa barin ‘ya'yanki su zauna a cikin gidajen mazajensu ba. Kuma bi jahi sayyidina Rasulullahi. Ba za ki taɓa samun sirki irin wanda kike fata ba har ki mutu.
A ce daman ba ki da hankali. Assalamu alaikum anti. Dan Allah ki yi haƙuri ki kira Umma ki ba ta haƙuri. Wallahi ba zan iya jira har sai lokacin da suke so in koma gidan Haidar ba. Kawai dai na gani idan na zauna kamar Anti Halisa za ta ci gaba da hure min kunne ne.
A'a, ban ɗauko kaya ba. To shikenan, na gode.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake, za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tanadar muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
A ko'ina kake a faɗin duniyan nan, lambar mu kawai za ka ɗauka ta WhatsApp, kai mana magana, za ka koyi Larabci, Turanci, Faransanci kuma cikin sauƙi.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Menene damuwa? Me ke faruwa? Menene matsala? Ke ce ƙofa, ke bace ba. Ke ce, ke ce, ke ce, ke ce uwar gida. Uwar gida ce mai gida, uwar gida ce kan gida, uwar gida ce matar gida, uwar gida ce farin cikin sake kaɗai ce uwar gida. Ban ganin bakin ki a rayuwa ta in baki bani. Bani so na ganki a damuwa kar na ki yau launi. Uwar gida tawa, uwar gida, uwar gida gona, uwar gida, ke ce mai ɗakina, uwar gida, kuma ke ce sirrina, uwar gida, farin ciki na burina, uwar gida. Me ke faruwa ne? Menene damuwa? Abin da ke